Da ƙanwarsa ta zama ta gari, ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari. Ya jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar ƙanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alƙawari. Ya kula da ƙanwarsa ta zama ta gari, ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari. Ya jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da
Wallahi ƙarya ne. Ko ni ko shi a wannan duniyar, sai dai uwarsa ta haifi wani. Shi sunansa Sa Gudu, to ni kuma suna na Ki Gudu da kai.
Na zama ki gudu, ki gudu, ki gudu, ni ba na gudu, ki gudu, ki gudu, ko da an haɗu, ki gudu, ki gudu, ni ke sa gudu, ki gudu, ki gudu, na sanya maza gudu, ki gudu, ki gudu, na zama ki gudu, ki gudu, sa gudu, na zama ki gudu, ki gudu, ki gudu, ni ba na gudu, ki gudu, ki gudu, ko da an haɗu, ki gudu, ki gudu, ni ke sa gudu, ki gudu, ki gudu, na sanya maza gudu, ki gudu, ki gudu, na zama ki gudu, ki gudu, sa gudu.
Ko ban ga mun ƙara dawa gidan nan ba ne? Wannan kafa ce ai ce ka yabba. Eh? Eh? Karamin shege.
Wayo wayo wayo.
Eh? Ya ka iskanci. Eh? Na ƙara karya da ya kafa wallahi tallahi, ƙaramin shege. Kullum ina ja maka, ina ja maka kunne, ina ja maka kunne, amma ka ka daina ko? Dauke shi ku zubar da shi kamar yadda aka saba ba na danna.
Kaɗan ma ka gani.
Ki gudu, sa gudu, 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 ki gudu.
Ya ci sai ka shirya za ka iya duka na wallahi.
Ai ka fi ƙarfin har abada oga wallahi.
Sa gudu, Ki gudu, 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 sa gudu, ta jefa shi.
Har abada ka fi ƙarfin sa.
Ya ji mana. Kai me yasa ba za ka haƙura ba ne? Ka zo sau ɗaya, ka sha wahala biyu, uku, huɗu, biyar, shida ba adadi. Me yasa ba za ka haƙura?
Sa gudu.
Ina wata magana banza, magana wofi. Sha sha sha, daga an taɓa shi sai su sai kuka sai su. Sai nake ka zama ƙato mudda kuni da kai. Ƙaramin shege. Ja wannan ku ja shi a ƙasa da Allah. Wannan kasa a ƙasa ma za ku ja shi.
Gudu, ki gudu, Sa gudu.
Kuma ma ka dawo. Shi ne nake ai yanzu ban gaji da kirɓar ka ba wallahi. Katan banza katan.
Ta jefa shi a cikin haɗari, ya koma ba shi da wani ƙudiri. Soyayyar ƙanwarsa ta sa yayi katari, domin ya ɗaukar wa mahaifiya alkawari. Ya kula da ƙanwarsa ta zama ta gari, ƙoƙarin yin hakan ya sa shi a garari.
Mamaki kake ko? Kar ka yi mamaki, ba don komai ba, saboda ni na riga na ƙudiri niyya daga kan ₦1 har izuwa dukkan abin da na mallaka. Idan har za ka ji ciwo, to zan kashe ka. Ba don komai ba, don ko da a ranar gobe kiyama, idan Ubangiji ya tambaye ni ta wace hanya na shigar na kashe abin da na mallaka, na san ta hanya mai kyau ne. Ko kuma ka tashi ka tafi kamar yadda ka saba.
Dakta, wannan shine karo na farko da zan gaya wani mahaluki ko
Kuma wani ɗan adam sirrin da ke cikin zuciyata.
Soyayyar kanwarsa ta sa yayi katari.
Amma dan Allah kafin na gaya maka, ina so ka ɗauka min alƙawarin cewa ba za ka taɓa gaya wa wani ko wata sirrin da ke raina.
Haka ne, ni daman can na daɗe da ƙudurcewa a cikin zuciyata. Kamar yadda na ga kana ɓoyen sirrinka, ko da za ka faɗa min sirrinka, ba zan taɓa faɗa wa wani halitta sirrinka ba. Kuma idan har zan faɗa wa wani sirrinka ko zan tona maka asiri, to tabbas zan iya buɗe sirrin mahaifiyar da ta haife ni.
Dakta, rayuwata abin tausayi ce. Rayuwata tana cikin gararin da ƙanwata Safiya.
Wannan ciwon babari na zai ba mutuwa zan yi Hamza. Hamza ga ƙanwarka nan Safiya. Ka riƙe ta amana. Hamza duk abin da ta buƙaci kai mata. Idan har ka ƙi kai mata shi kuma kana da halin da za ka yi Hamza ban yafe maka ba. Ban yafe maka ba.
Ba za ki mutu ba, ba za ki mutu ba, za ki tashi. Kuma magana da ke gaya ma akan Safiya ya zama wajibi na kula da ita. Ba za ki mutu ba. Dan Allah ni ma inda wani laifi ne miki ke yafe min Umma.
Allah ya muku albarka. Na yafe muku. Safiya. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam.
Umma ki tashi. Umma. Ki tashi Umma Safiya. Umma.
Yaya Umma kake mata shaban Umma.
Umma ki tashi.
Har ga Allah kana shiga rayuwata. Yaya, ka damu da kanka na damu da kaina. Kawai ka riƙe kanka ni ma na riƙe kaina.
Ke? Ni ce ga wannan magana?
Dakata, dakata. Yaya me ya kawo wani abu na duka?
Ta biye wa sharrin zuciya, ta ƙi haƙurin maraicin duniya, ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta mai shi kamar bawanta ba, ta ɗau hali ba halin gidansu ba, ƙarshe da na sani ta sa gaba, rashin haƙuri ya ja miki, rashin tawakkali.
Ka tashi kai alwala ko? Ai ina gama wucewa zan yi wallah. In na je can ma ina yi sallah.
Ta ƙi jin maganar yayanta na gaskiya, shi ke ƙoƙari don koya mata tarbiyya, amma ta maishe shi kamar bawanta ba.
Ke? A ina kika samu waɗannan abubuwan? Safiya, wato so kike yanzu ke ki zama mara jin magana ko? Mai yawon banza mai bin ƙawaye 'yan iska ko?
Gudu ya zama ƙi gudu, ƙi gudu, sa gudu.
Za ka yi iskanci. Ko ban gaya maka ƙara dawa gidan nan ba ne. Wannan ƙafa sai ka ce ka yabba. Eh? Eh? Ƙaramin shege.
Wayo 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 wayo
Eh? Ya ka iskanci. Eh?
wayo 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 wayo.
Na ƙara karya ɗaya ƙafar wallahi tallahi ƙaramin shege.
Ba kuka za ka yi ba. Mutumin da har ya shiga gidan da sama da maza zarata guda 10 suke, to tabbas gidan da mutum biyu suke ba zai masa wahalar ratsawa ba domin ɗaukar fansa. Bari ka ji, wannan abu ne mai sauƙi.
Kana ga hakan yi hakan ba za a samu matsala ba?
Babu wata matsala. Idan baka yi hakan ba, ina ka ga mafita? Haka fa za a yi. Kamar yadda na faɗa maka, wannan gidan da ka gani babu kowa a cikinsa.
Me shi yakan iya wata 3 bai dawo ba. Wallahi kuma bai fi kwana 3 da tafiya ba.
Nan ɗin ba kowa ne?
Ɗaki ne za ka iya kallon ka, mu kanmu nan muke zuwa idan muna da wani uzuri na hutawa da waye, mu kallon mu, mu kwanciyar mu, muka yi dare mu kwana nan. In ka kawo ta nan babu wani mutum wanda zai zo ya kalla ita a nan, sai dai akwai mai gadi Abbas. In ka ba shi 200 ko 150 zai dinga kawo mata garau garau.
Wallahi da ta san ki ganin kamar ni tsoro nake ji ganin kamar za a kama ni.
Kar ka ji tsoron komai, babu wani abu da zai faru. Wannan gidan da ya gani kamar gidanmu ne aka yi.
Kai amma da ta baka da dama. Amma kai ko sani wannan aikin ba.
Kai wa'annan ko miliyan nawa ka nema sai ka samu.
Kuma kana ga za su bada kuɗin?
Ka jarraba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Bawan Allah, ya haka? Ya kana sallama kafin a ansa tahowa kake tahowa kake. To da ban gangaro ba sai dai nan ka ɗaki kenan. A ina ake irin wannan? Ai aka yi sallama tsahirtawa ake aji an ansa.
1107 Penn. Yes, sir, and they have the car stopped at 10th and Grant. You might go by there first. Okay. 323 to 584. 85. Adam Young, 1955. Okay. 23, we're at 10th and Grant waiting for a tow.